Silar rushewar rayuwata. Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da na gwada tuntuɓar iyayena da maganar, amma abin da suka faɗa min, muddin na ƙara tuntuɓar su da maganar, ba su yafe min ba. Ni kuma kai tsaye na ce masu ko da za su yi min tsinuwa kwando-kwando, babu abin da zai hana ni auren Haris, don gara na gudu na bar su. Jin furucina ne ya sa mahaifiyata ta fusata, wanda kai tsaye ta nuna kashe ni ya kamata ta yi kawai. Sai da mahaifina ya ga da gaske kashe ni za ta yi, sannan ya ƙwace ni. Tun da aka yi wannan, kullum sai na musu zancen Haris, duk da cewa ba su yafe min ba. Babu abin da ba su ce za su mallaka min ba, amma na ƙi. Da suka ga haka, suka yanke shawara da aura min wani ɗan maƙwabcinmu, Abdulhamid, wanda ya daɗe yana so na. Ni kuma hankalina ya ƙara tashi da na ga gadan-gadan auren ne za su yi min. Ni kuma a lokacin ne na ce ko su fasa ko kuma na kashe kaina, na kashe Sajida, idan ba su janye auren ba. Jin furucina ya sa suka tsorata, don sun tabbatar da gaske nake. Haka suka janye auren kai tsaye na nuna musu Najeriya zan gudu na yi aure. Wanda tun mamata na duka na har ta kai ga tana kuka da roƙona. Momina kawai nan ta fashe da kuka tana faɗin, tabbas na san alhakin iyayena ne ke bibiyata. Wanda kullum na kwanta babu abin da nake tunawa sai roƙon da mahaifiyata ke yi da kukan da take yi. Ashe wahala suka hango min, shi yasa suka ƙi amincewa. Dogon numfashi ta ja, ta ci gaba da cewa, mahaifiyata duk da taurin kanta akan ba ta son musulunta, amma sai da ta roƙe ni in dai zan fasa tabbas za ta musulunta. Musulunta kuma har ta abada. Haka na ƙeƙashe na ce mata babu abin da zai hana ni. Wanda mahaifina daga nan ya kamu da ciwon zuciya. Duk hakan bai karya min zuciya ba. Kuma a hakan na ɗauki Sajida muka taho tare. Wanda na yi da na sanin baro ƙasata na biyo mahaifinku. Wanda ashe ban san babban kuskure na aikata ba, na biye wa son zuciya. Ban yi tunanin halin da iyayena za su faɗa ba. Ni a lokacin nawa farin cikin kawai nake nema. Farin ciki na kawai na sani, ba ni buƙatar na iyayena. Sai dai tunda muka shigo Najeriya, Haris ya canza min. Abu kaɗan zai yi, sai daka tsawa. Ban kawo komai a raina ba har muka iso gidansu da ke nan Jigawa, sai dai ina doso gidan gabana ya ci gaba da faɗuwa. Haka muka shiga har ciki. Sai dai muna shiga muka iske mahaifiyar mahaifinku. Muna shiga ta tambayi Haris ina ya samo masu mutane masu jar fata. Nan yake faɗa musu wani hatsari iyayena suka yi, shi ne ba mu da kowa, shi kuma ya ji tausayinmu ya ɗauko mu. Ni kuma a lokacin ba ni jin Hausa, shi ya sa ban fahimci abin da yake faɗa mata ba. Na dai ga tana ta kallon mu tana faɗaɗa yaren Hausa. Ko da na tambayi Haris, sai faɗa min ya yi, wai tausayinmu ta ji akan mahaifana sun hana ni auren shi, shi ne take faɗa. Ban takura da sanin dalili ba. Burina kawai a lokacin na ga mun yi aure. Tunda muka shigo muke fuskantar matsala a gidan. Don sai da gaba ɗaya na fuskanci Haris yana da mata Saratu. Na ji takaici na yi kuka, a lokacin ne kuma na fara da na sani, da sanin da ba shi da amfani. Lokacin Haris ya bijiro ma mahaifiyar shi da son aurena. Lokacin Dada ta yi tsalle ta dire ta ce ita ɗanta ba zai auri ƙabilar Yahudawa ba da Nasara. Sai da kakanku Malam Ali ya yi mata da gaske sannan aka yi auren. Kuma a lokacin ne dukkanin 'ya'yan Dada kowanne ya ƙara tsangwamata da kyara daga mazan har matan da zuri'arsu. Babu kamar Sharifa da Shafa'atu, su ne 'ya'yan Dada mata don sun fi tsangwamata. Wajen mazan kuwa su shida, wajen mutum biyu nake samun salama, Baba Habibu sai Salihu.
Haka dai duk wata shara ta gidan aka tattaro ni ake watsa mawa. Tun ina kuka har ta kai ga na daina. Ita kanta Sajida ba ta huta da azaba ba, don azabar yau daban ta gobe daban. Ana haka ne Saratu ta haihu. Dukkan wani aiki na gidan ya dawo kanmu ni da Sajida. Tunda Saratu ta haifi Muhsin, Haris ya sake canza min, abu kaɗan zan yi sai bugu da zagi na cin mutunci. Haka Haris ya maida ni jaka yadda ka san auren bariki. Sai daga baya na gane mahimmancin iyayena, wanda daga baya ban fahimta ba. Haka rayuwa ta dinga tafiya har Allah ya bani cikinka, wanda baƙin ciki kamar ya kashe Dada da sauran 'yan gidan. Haka Allah ya sa har na haife ka. Sai dai sak kamanninka ne ka biyo, wanda tunda na mallake ka, ka tuno man da fuskar mahaifina. Tunda Dada ta ganka ta ce, kai ba ɗan Haris ba ne. Na san inda na kwaso ka. Hankalina ya tashi. Da ƙyar aka samu wutar ta ɗauke. Haka mahaifinka ya raɗa maka suna Muhammad Nuraim, wanda tunda ka zo duniya Sajida ta nuna maka ƙauna da soyayya, wanda na san tabbas ko ni da na haife ka ba zan iya gwada maka Sajida ƙaunarka ba. Haka rayuwarmu ta dinga tafiya cikin ƙunci ba ƙunci. Na yi kuka marar adadi, ba baƙin cikin da ban yi ba na rushe rayuwarmu da na yi. Na yi kuka marar adadi. Na yi da na sanin soyayyar da nake wa mahaifinka, wacce ba ta da amfani, sai dai na yi tawakkali da Allah da manzansa, wanda na san tabbas wannan ita ce ƙaddarata. Sai dai a ce komai yana da sanadi. Lokacin da Sajida take da shekara 18, mazajen aure suka dinga fitowa, lokacin ta gama secondary school. Dada ta matsa lamba sai Sajida ta auri Sabi'u, ɗan aminiyarta. Ita kuma lokacin Sajida ba son shi take ba. Babu iziyar da Dada bata nuna mata ba don ta amince. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba shi ne ranar da na wayi gari Sajida ta ɓata. Hauka ne kaɗai ban yi ba. Ga wani ƙarin kayan takaicin shi ne Dada da ta dinga yaɗa labarin cewa Sajida saurayi ta bi suka gudu yawon iskanci. Ga mahaifinku shi ma babu kalar gorin da bai yi man ba. Wajen Saratu kuwa ba a cewa komai, don dama tun da na haife ka ta ga ɗa namiji ta ƙara tsanata da liƙa min sharruka wajen miji kala-kala. Haka rayuwa ta dinga tafiya, an ƙara gwada man izaya, duk na bi na lalace, kai ba ka ce daga ƙasar Ethiopia na fito ba. Hakan har Allah ya sa ka kai shekara 2, sannan na yaye ka. Bayan na yaye ka da wata 2, Saratu ta sake haihuwar 'yan biyu, dukkaninsu mata. Wannan karon ma baƙin ciki kamar ya kashe ta. Duk sanda 'yan uwanta suka zo, ina babu irin maganganun da habaicin da ba sa yi ma. Don sosai Saratu take ganin gata wajen Dada, ko don tana da ɗiyar 'yar uwarta ne? Haka aka raɗa ma yara suna Khadija da Safiya. Lokacin da ka je wajen Khadija da Safiya, za ka yi masu wasa, Saratu takan dake ka, tun daga lokacin ka daina zuwa, ka zama miskilin ƙarfi da yaji, wanda lokacin ko mahaifinka ba ka yarda da shi. Haka zalika Dada mai zare maka idanu. Kakanka kaɗai kake yarda da shi, Malam Ali. Lokacin ma mahaifinka Kabir ya ƙara aure, ya auri mahaifiyar Nafisa Jamila. Tunda Jamila ta shigo wajenta ne kaɗai nake samun salama. Haka har ta haifi Nazir. Lokacin kana da shekara 3. Lokacin Allah ya bani cikin Abdulrahim, sai da ya shekare sannan na haife shi. Shi ma da aka ga namiji ne. Dada har yunƙurin sace Abdulrahim ta yi, bata samu dama ba. Wai a cewarta, wai duk ku za ku cinye mata kuɗin ɗa. Saratu kuwa daga nan ko a hanya ba Nunawa take babu wani abu a tsakanina da ita sai zagi. Abdulrahim na da shekara na ƙara samun wani cikin. Lokacin ne mahaifinku ya bijiro min da son a zubar da cikin. Na ƙi amincewa. Shi ne ya dinga gana min azaba. Daga nan kuma ya ɗauke yi min wani abu. Ko da yaushe cikin azabtar da ni yake. Haka har Allah ya sa na haifi Ni'imatu. Lokacin komai ni ke yi maka. A lokacin ne kuma Malam Ali Allah ya yi mashi rasuwa, wanda ba ƙaramin girgiza ni ta yi ba. Bayan komai ya lafa ne, kana da shekara 6. Lokacin ka fara fahimtar wasu abubuwan. Hakan ya sa komi ka samu burinka ka bani. Lokacin abinci ma gagarar mu yake, sai na fita na buɗo na kawo muku kun ci. Kuɗaɗen da na ibo na iyayena, na ba wa mahaifinku ya hana ni a lokacin, kuma arzikin mahaifinku ya ƙara bunƙasa. Amma idan kai ka ganni, kai ba ka ce matar shi ba ce, sai ka yi tsammanin 'yar aikin gidan shi ce. Lokacin su Muhsina ke mani rashin kunya da fitsara, don tun suna ƙananu dama ba su ganina da ƙima da arziki. Haka rayuwa ta dinga tafiya kullum cikin ƙunci. Kana girma kamanninka da na mahaifina na ƙara bayyana. Kana da shekara 8 ka sauke Alƙur'ani mai girma, don tun kana ƙarami kake da natsuwar karatu. Saɓanin Abdulrahim da ke da shegen rashin ji da shiririta. Bayan kun gama firamare ne mahaifinku ya ɗauki Muhsina ya kai ta can London ta yi karatu, kai kuma ya bar ka ta nan. Sai a lokacin ne Jamila ta sake haihuwa ta haifi Nafisa, wanda tunda ta haifi Nafisa ka koma can ka tare. A lokacin ne na gano zagon ƙasa da Jamila ke yi min. Na gano abin da ya matuƙar girgiza ni, wanda tabbas ko waye na faɗa mawa ba zai taɓa yarda da hakan ba. Ya sa na yi nesa da ita, kai ma kullum nake kwaɓar ka a kan ka yi nesa da ita. A lokacin ne kuma cikin Hamid ya ɓullo man, wanda kamar Saratu ta yi bindiga. Ba ta ida tada hankali ba, sai da ta ga na sake haihuwar ɗa namiji sannan hankalinta da na Dada ya tashi, don babu kalar bokayen da ba su bi ba, amma Allah ya tsare ku. Komi Dada ta gani lokacin sai ta dinga jan ku a jiki, wanda a lokacin hankalina bai kwanta da ita ba. Dama a lokacin Abdulrahim da Ni'imatu suna tare wani abun, don ba ƙananun masifaffu ba ne ba. Duk da suna ƙananu suna tare wani abun. Girmanka ya sa ni na ɗan huta da fita nemo mana abinci. Don kana da shekara 15 ka fara zuwa gareji kana dubo mana na abinci. Duk da cikin ni'imar da Saratu take, hakan bai hana ta yin baƙin cikin da mahaifinku ya sa ka daina zuwa gareji ba. Don ita ta tura wa mahaifinku a kan idan ka gama sakandare ya kai ka can Canada kai ma ka yi karatun. Don ita a ganinta idan ka yi nesa da ni, zan ida shiga cikin ƙuncin rayuwa. Sai dai ni da na ji hakan ba ƙaramin godiya na yi ma Ubangiji ba. Don ina jin wata hanya ce Allah ya kawo min ta fita cikin ƙuncin rayuwa. Haka mahaifinka ya tura ka university a Canada, wanda kake karantar business. Lokacin kuma Abdulrahim shi ma yana ɗan taimaka min da wani abun. Haka rayuwa ta dinga tafiya, wanda wahalhalu da dama suka ɗan rage min. Sakamakon kuɗin da kake turo min duk wata, wanda ka ce tun da ka je ka haɗu da abokinka Jabir. Ba zaman karatu kaɗai kuke yi a can ba, har da ɗan kasuwanci kuke yi, wanda Allah ya albarkace shi sosai. Ganin na rage wahala ne mahaifinku ya tuhume ni ina nake samun kuɗin. Lokacin na faɗa mishi komai, shi ne ya ce daga lokacin ya janye hannun shi daga karatunka. Tunda har kana da kuɗin da kake ɗauke man buƙatuna, za ka iya biya ma kanka kuɗin karatu. Hankalina ya tashi, sai dai tunda na faɗa maka kake cewa Baban Jabir ya ce zai ɗauki hidimar karatunka, hankalina ya kwanta.
A lokacin ne babanka ya shahara wajen dukiya. Sai dai babu abin da ya canza zani wajen gana min azaba. Lokacin da Salihu zai auri Huraira, a lokacin ne mahaifinku shi ma ya ƙara auro Halima. Babu yadda Saratu ba ta yi ba a kan su haɗe min kai. To masu sauraro.